Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na dare. Mun sakarwa shugabannin Boko Haram ruwan bama-bamai yayin da suke taron a jihar Borno. Jiragen yaƙin sojojin rundunar atisayen Operation Lafiya Dole suka kashe wasu shugabannin ƙungiyar Boko Haram yayin da suke taro a Kollorom da ke daura da tekun Chadi a jihar Borno. A sanarwar da hedikwatar tsaro ta fitar, ta bayyana cewa an kai wa shugabannin ƙungiyar hari bayan samun sahihin bayanai kan taron da suke na shirya domin tsarawa kai wasu hare-hare. Sashen watsa labarai na rundunar sojojin Najeriya ya fitar da sanarwar cewa an yi wa mayaƙan Boko Haram lugudan bama-bamai a ranar Asabar. Sanarwar ta bayyana cewa rundunar sojojin za ta ci gaba da kai zafafan hare-hare a mafakar da wuraren haɗuwar mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ke tekun Chadi. A cikin sanarwar, Manjo Janar John ya ce dakarun sojoji sun ci gaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabas. A ci gaba da kai irin waɗannan hare-hare ne rundunar sojojin ta ƙaddamar da wani babban hari da jiragenta na yaƙi kan 'yan ta'addan Boko Haram a Kollorom da ke daura da tekun Chadi, bayan ƙungiyoyin da dama sun mutu sakamakon ruwan bama-bamai da sojojin suka kai musu. A ranar 20 ga watan Afrilu, rundunar sojojin Najeriya da dakarunta sun kashe mayaƙan Boko Haram fiye da 100 a ƙauyen Buni Gari da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gujba a jihar Yobe. Mun sakar wa shugabannin Boko Haram bama-bamai yayin da suke taro a jihar Borno. A wani jawabin da kakakin rundunar sojojin Kanal Sagir Musa ya fitar a Damaturu, ya ce an kashe mayaƙan Boko Haram ɗin ne yayin da suke shirye-shiryen ƙaddamar da wani hari a ƙauyen. Ƙauyen Buni Gari ba shi da nisa daga wata makarantar rundunar sojojin da ke Buni Gari a Jibga, rundunar sojojin ta musamman domin yaƙi da 'yan ta'adda a jihar Yobe. Kanal Musa ya ƙara da cewa dakarun sojojin ƙarƙashin jagorancin Janar Lawrence Araba sun samu nasarar cimma mayaƙan ne sun ƙaddamar da harin da suka shirya kaiwa. Ya bayyana cewa dakarun sojojin sun samu sahihin bayanan sirri kan mayaƙan na ke kai hari ƙauyen a ranar Asabar. Da yake nuna wa babban hafsan hafsoshin Laftanar Janar Tukur Buratai irin makaman da suka samu a gurin mayaƙan, Janar Araba ya ce an kashe mayaƙan Boko Haram ɗin 105. A jawabinsa, Buratai ya yabawa sojojin kafin daga bisani ya wuce zuwa sansanin sojojin a Damaturu domin duba sojojin da suka samu raunuka ya yi musu yayin gumurzun da suka yi da 'yan Boko Haram. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. A ci gaba da bibiyanmu domin samun sababbin